Daga cikin shirin AMD TV Hausa, inda a yau muke ɗauki da wani sabon littafi mai suna Shukura, wanda ni Ahmad Yunusa Daddauɗa na wallafa.
Tare da ni Fauziya B. Abdullahi Ɗanbatta.
Sannan ni zan ja akalar shirin a halin yanzu. A wancan satin mun tsaya a inda Abdulsamad ya haɗa kayansa ya zo gurin mahaifinsa yana neman gafara. Domin ina so in tafi ba fishinka. Malam Alasan ya kama kuka ya ce, Audu, ba ka yi min komai ba, in ma ka yi min na yafe maka. Sannan ina so in baka shawara, a duk inda ka tsinci kanka ka kasance mai haƙuri, ka kasance mai gaskiya, ka kasance mai taimako. Abdulsamad ya ce, insha Allahu baba, zan kasance mai bin hanyoyin da kake ɗora ni, domin duk abin da babba ya hango, yaro ko ya taka tsani ba zai hango shi ba. Malam Alasan ya ce, Audu, Allah ya maka albarka, Allah ya kare ka a duk inda ka shiga. Abdulsamad ya ce, amin baba. DJ tana zaune, Abdulsamad ya zo ya tsuguna gabanta ya ce, baba, ni zan tafi birni. DJ ta kalli Abdulsamad ta kama kuka, ta yi kamar za ta faɗa mai abin da ta aikata, amma ta kasa. Abdulsamad ya ce cewa da ita, baba, kukan me kike? DJ ta ce da shi,
Audu, ina kuka ne domin ban son rabuwa da kai.
Abdulsamad ya ce, baba, ki daina kuka, ai tafiya ba mutuwa ba ce. Ina so ke min addu'a sannan ki sa min albarka. DJ:
Audu, Allah ya saka maka da alheri, sannan Allah ya sauke ka lafiya.
Abdulsamad ya juya zai tafi.
Audu, bari in zo.
Sai ta shiga ɗaki ta ɗauko mai hoto.
Wannan ita ce mahaifiyarka.
Abdulsamad ya kama kuka ya addu'a ya ce, ya Ubangiji Allah ya ƙara haɗa fuskokinmu. Ya addu'a ya shafa. DJ ta bi shi da kallo bayan ya tafi. Dawowa daga labari. Abdulsamad ya daga labari ya ce, Alhaji, wannan shine takaitaccen tarihin rayuwata. Alhaji Labaran labarin Abdulsamad ya rikitar da shi sai da ya zubar da hawaye ya ce da shi, Abdulsamad, zan riƙe ka tamkar ɗan da na haifa. Duk abin da kake so na rayuwar duniya na ɗauke maka nauyinsa. Abdulsamad ya ce, Alhaji, na gode, na gode, Allah ya ƙara arziki, ni kuma zan kasance mai biyayya a gare ku tamkar ku kuka haife ni. Alhaji Labaran ya miƙa mai makullin mota ya ce, Abdulsamad, ga wannan makullin mota, ka riƙa kai Shukura makaranta. Abdulsamad ya sa hannu ya ansa ya ce masa, Alhaji, na gode, Allah ya ƙara arziki. Ƙauye gidan Malam Alasan. Malam Alasan yana zaune a ƙofar ɗakin DJ. DJ ta fito daga cikin ɗaki a guje ta zube gaban Malam Alasan.
Malam, ka taimaka min, ya zan da rayuwata? Na shiga cikin tashin hankali.
Malam Alasan ya ce mata, DJ, me ke faruwa? DJ ta ce da shi,
Na yi laifi mai muni a rayuwata ta duniya, ban san yadda zan fuskanci Ubangiji na ba.
Sai Malam Alasan yake cewa, ke ku me kika aikata har kike tunanin haɗuwarki da Ubangiji? Sai ta ce da shi,
Malam, ni na hukatar da Maryama har na kora ta daji.
Malam Alasan ya ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma ko DJ, Allah ya isa tsakanina da ke, ki kwashe kayanki maza ki bar gidan nan. Bayan wasu 'yan kwanaki, DJ ta riƙo 'yan roba da ɗan buhu a hannunta, ta samu guri ta zauna, rana ta ishe ta.
Dama Hausa sun ce in za ka gina ramin mugunta, gina shi daidai kanka, in ba haka ba to kai za ka afka ciki. Gashi na gina wanda ya shanye min kai, Allah ka yafe min.
Ta tashi ta bar gurin ta tafi wajen boka. Tafiya take, tafiya take, tana karatowa ta sa hannu ta toshe hancinta.
Ka wannan wani irin wari ne haka ba daɗin ji kamar mushe?
Boka ga shi kwance ya mutu, gawarsa ta kifa, ga wani abu yana fitowa daga cikin bakinsa baƙiƙirin. DJ tana zuwa ta tarar boka ya mutu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, me nake gani haka ba daɗin gani? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, boka ya mutu mutuwar wulakanci, saurani. Ya Ubangiji, ka yafe mu.
Nan take ta yau kana ta baro gawar, ta ɗaga hannunta sama.
Ya Ubangiji, ka haɗa fuskata da Maryama, kar in mutu ban roƙi yafiyarta ba.
Birni. Abdulsamad ya ɗauko Shukura a cikin mota sun dawo daga makaranta. Shukura sai satar kallo take mai ta miro, da sun haɗa ido sai ta basar. Zuwa can sai ta ce, Abdulsamad ya ce mata, Shukura, ya aka yi ne?
Abdulsamad.
Ta ce da shi, Abdulsamad ya ce, ya zaki ce min ba komai, ga kin kira sunana?
A'a, ba komai. A'a, sunan naka ne akwai daɗin faɗa.
Abdulsamad ya basar, suka ci gaba da tafiya. Zuwan su gida, Abdulsamad ya yi hon, mai gadi ya buɗe masa gate, suka shigo.
Shi da Shukura. Shukura ta fito daga cikin mota, Abdulsamad shi ma ya fito, suka jero. Hajiya Zainab tana zaune a falo.
Assalamu alaikum.
Hajiya Zainab ta ce,
Amin wa alaikum salam. Shukura, kun dawo? Anti Zee, mun dawo, Allah ya nufa.
Hajiya Zainab ta ce,
Sannun ku da zuwa Abdulsamad, ya ƙoƙari.
Abdulsamad ya ce, Hajiya, alhamdulillah. Ya juya zai fito. Hajiya Zainab ta ce,
Abdulsamad, gafa abincinka.
Shukura ta yi sauri.
Anti, bara a kai mishi.
Ta shiga kicin ta ɗauko abincin Abdulsamad. Tana zuwa gurin shi ta aje akan desk, ta ce da shi,
Ya Abdulsamad, ga abincinka.
Ta zauna kusa da shi ta ƙura masa ido. Zuwa can ta ce, Abdulsamad ya ce, na'am Shukura, ya aka yi ne?
Yaya Abdulsamad.
Shukura ta ce da shi,
A'a, ba komai, ka ci abincinka.
Abdulsamad ya kama cin abincinsa. Shukura ta ce masa,
Yaya Abdulsamad, ina so za mu yi wata mashimmiyar magana da kai.
Abdulsamad ya ce mata, da fatan ba wani laifi ne ba ko? Shukura ta ce da shi,
Yaya Abdulsamad, a wani gida ne aka yi mutuwa, sai aka aiki wani ɗan aike ya je ya faɗo mutuwar, shi kuma ɗan aiken gurgu ne, shi kuma wanda za a faɗa wa mutuwar kurma ne, baya ji baya gani. To ta yaya za a sanar da shi?
Abdulsamad ya ce mata, aiki ja, ni dai abin da na fahimta a nan shine, ta yaya za a yi ɗan aiken ba zai zama gurgu ba tunda bai taka ya je ba? Sannan shi wanda za a faɗa wa mutuwar, ta yaya za a yi ba zai zama kurma ba tunda ba a zo an sanar da shi ba? Sannan ta yaya za a yi ba zai zama makaho ba tunda ɗan aiken bai zo ya gan shi ba? Zuciyar shi ta hana shi zuwa.
Yaya Abdulsamad, haka maganarka take, domin zuciyata ta mutu akan wani mutum. Kunnuwana sun toshe, ba sa son jin muryar kowa sai ta wannan mutumin. Sannan na zama gurguwa domin na kasa zuwa gurinsa. Bakina ya kasa furta wasu kalamai masu mahimmanci sai na kasance tare da wannan mutumin. Ta ya ba zan zama bebiya ba?
Abdulsamad ya ce, Shukura, gaskiya kina son shi, amma ko zan iya yi miki wata tambaya?
Yaya Abdulsamad, ina sauraron ka.
Abdulsamad ya ce mata, ko za ki iya faɗa min wannan mutumin, sannan a ina yake, kuma waye shi? Shukura ta kalli Abdulsamad.
Saboda me kai min irin wannan tambayar?
Abdulsamad ya ce mata, saboda in bashi award a cikin sahun masoya, domin ya ƙware a wajen iya satar zuciyar kyawawan mata masu aji. Shukura ta ce da shi,
To shi kenan Yaya Abdulsamad, tunda abin yar basarwa ce. Shi wannan mutumin a yanzu muna tare da shi.
Abdulsamad ya kama 'yan waige-waige. Shukura, ni ban ga kowa ba, ko za ki iya nuna min shi? Shukura ta kalli Abdulsamad ta yi murmushi.
Eh mana Yaya Abdulsamad, gaskiya zuciyata ta daɗe tana mararinka. Ina son ka kuma ina ƙaunar ka. Fata na shine ka zama angona kuma uban 'ya'yana. Ko ba komai zan yi alfahari na auri haɗaɗɗen gaye kuma zubin Fulani.
Abdulsamad ya ce da Shukura, dakata, dakata. Shukura ta yi shiru. Abdulsamad ya ce mata, Shukura, bai kamata ki furta irin waɗannan kalaman ba. Shukura ta ce,
Haba Yaya Abdulsamad, ka san cewa duk duniya babu wani ɗa namiji da zan furtawa waɗannan kalaman in ba kai ba. Yaya Ahmad, zuciyata jaririya ce da kai ta saba.
Abdulsamad ya ce, Shukura, ki bar wannan maganar, kar ma Alhaji ya ji ki sa a kore ni. Kin san cewa ni ba komai bane face ɗan aike almajirin gidanku. Shukura ta ce da shi,
Yaya Abdulsamad, in dai kana so na, ba ni da matsala da kai.
Mai gadi ya buɗe gate, Alhaji ya shigo. Shukura ta yi sauri ta tare shi, ta je ta ce da shi, Alhaji Labaran ya ce, yawwa Shukura.
Daddy, sannu da zuwa.
Ta karɓi jakar da ke hannunsa ta raka shi ciki. Abdulsamad ya ce, Alhaji, barka da zuwa. Alhaji Labaran ya ce, yawwa Abdulsamad, sannunka. Suka shiga cikin falo. Alhaji Labaran ya ce, salamu alaikum. Hajiya Zainab ta ce,
Amin wa alaika salam, Alhaji ka dawo?
Alhaji Labaran ya ce, Hajiya, na dawo.
Sannu da zuwa.
Ta karɓi jakar da ke hannunsa ta raka shi cikin sitting room. Alhaji Labaran ya cire babbar rigarsa ya ce, Hajiya, na so a ce mun tattauna wata muhimmiyar magana amma ban samu lokaci ba, amma yanzu ne ya dace a ce mun tattauna.
Alhaji, lafiya?
Alhaji Labaran ya ce, lafiya lau, akan maganar Shukura, domin na ga karatunta ya zo ƙarshe, shi ne nake ya kamata a ce ta fara shirye-shiryen tsaida mijin da za ta aura.
Alhaji, ai wannan abu mai sauƙi ne, tana falo, bara in je in turo maka ita.
Alhaji Labaran ya ce, to shikenan, ki turo min ita. Shukura tana zaune a falo, Hajiya Zainab ta zo falo.
Shukura, na'am Hajiya.
Hajiya Zainab ta ce mata,
Ki shiga, Alhaji yana kiranki.
Ta tashi da sauri ta nufi gurin mahaifinta, tana zuwa ta tsuguna gaban shi.
Daddy, gani.
Alhaji Labaran ya ce, Shukura, abin da ya sa na kira ki shine saboda na ga karatunki ya zo ƙarshe, shine na ce ya kamata ki fara shirye-shiryen Tsaye da mijin da zaki aura.
Daddy, ai ba ma sai an ja wani lokaci ba. Na yi shawarar da zan yi a cikin zuciyata, ba wanda zuciyata take so sai Abdulsamad driver.
Alhaji Labaran ya ce, "Shukura, na ji daɗin maganar nan take, domin ni ma kaina a ra'ayina Abdulsamad ya yi min, domin mutum ne mai nutsuwa, mai kamun kai. Ki je, zan same shi." Shukura ta fito cikin nishaɗi ta nufi gurin Abdulsamad. Abdulsamad yana zaune, Shukura ta zo ta zauna da sauri.
Yaya Abdulsamad, albishirinka.
Abdulsamad ya ce, "Goro."
Daddy ne ya kira ni yake tambaya ta wai in tsaye da miji. To shine ne kuma na ga ya dace a rayuwa babu wanda ya kamata in zauna da shi kamar kai. Kuma tabbas Daddy ya ji daɗin al'amarin.
Abdulsamad ya ce, "Alhamdulillah, ni ma na amince, ina ƙaunar ki." Shukura ta yi ajiyar zuciya.
Ya Abdulsamad, don Allah da gaske kana so na?
Abdulsamad ya ce, "Shukura, ina son ki."
Alhamdulillah, Allah na gode maka.
Dije ta taho da 'yan roba a hannunta tana tafiya, yara suna binta suna tsokanarta suna cewa, "Mahaukaciya, 'yar macikule." Dije ta waigo.
Kaga yara marasa mutunci, ni ce ma mahaukaciyar.
Ta bi su da gudu ta sami guri ta zauna.
Alhaki kwikwiyo ne, mai shi yake bi, yau gashi yana biye da ni. Ni ba mahaukaciya ba, amma na zama mahaukaciyar.
Kash, a yau ne muke kawo muku ƙarshen wannan shiri namu na yau mai suna Shukura, wanda ni Ahmad Yunusa Daddauɗa na wallafa daga AMD TV Hausa. Ku saurare mu a sati na gaba, za ku ji inda Alhaji Muhammad Ɗan Hutu ya tara iyalansa a falo.